A halin yanzu al'amura sun fara komawa daidai a cikin yankunan zirin Gaza na mayaƙan Hamas, inda a halin yanzu har aka fara zaƙulo bara gurbi wayanda suka siyar da bayanai, suka ci amanar yankin Gaza, suka siyar da bayanai ga ƙasar Isra'ila akan guraren da ƙungiyar Hamas suke a ɓoye da kuma manya-manyan sansanonin ƙungiyar. A cikin daren jiya dai wasu raɗaɗin labarai ya bayyana cewa an ji musayar wuta a cikin yankunan Gaza, inda wasu marawaita labaran ma suke bayyana cewa wai an farmaki mayaƙan Hamas ne daga cikin zirin Gaza. Magana an farmake su tabbas da gaske ne, an farmaki mayaƙan Hamas, amma me ya ja farmakin kuma me yake faruwa a yankin Gaza a halin yanzu? Zuwa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa akwai waɗanda ake zargi da kuma ƙwararan hujjoji da aka gabatar a kansu wanda ya nuna cewa sun kasance maciya amanar ƙasa. Duk da kasancewarsu asalin Larabawa kuma 'yan cikin yankin na Palestine, to amma sun ci amanar ƙasarsu kuma sun ci amanar yankin ta hanyar siyar da bayanan sirri a guraren da sansanonin ƙungiyar Hamas suke gaba da su ga hannun sojin ƙasar Isra'ila da kuma nuna musu sansanoni da kuma gidajen ƙasa wanda ƙungiyar Hamas suke ɓoye. Hamas ta bayyana cewa bayanan sirrin da maciya amanar na ƙungiyar suka siyar sun yi matuƙar taimaka sojin ƙasar Isra'ila na mamayar ƙungiyar tare da jawo waɗansu tari daga cikin mayaƙan ƙungiyar yin shahada, wanda a halin yanzu waɗanda suka aikata waɗannan laifukan wajen adadin mutum 10 sun shiga hannu, inda Hamas da kanta ta zartar musu da hukunci ta hanyar halaka su nan take, inda aka bayyana cewa wasu da dama daga cikinsu an halaka su a bainar jama'a, yayin da wasu kuma aka zartar musu da hukuncin a cikin wasu unguwanni na Gaza. A cikin lokutan kafin tashin karar harbin bindigar, an ji wasu muryoyi suna roƙo da alamar kuka, to waɗannan su ne waɗanda ake zargin kafin ƙungiyar ta Hamas ta zartar musu da hukunci a kansu daidai da laifin da suka aikata. Majiyoyi daga cikin zirin Gaza sun tabbatar da cewa ƙungiyar Hamas ta da kanta ta bi su tare da zartar da wannan hukunci, inda zuwa yanzu aka tabbatar an kashe sama da adadin mutum 10, yayin da wasu ragowar suke hannu ake ci gaba da zurfin bincike. Mutanen dai sun shafe tsawon shekaru 2 suna aiki da dakarun sojin ƙasar Isra'ila gurin siyan musu da bayanan sirrin ƙungiyar ta Hamas tare da jagoranta ayarin dakarun sojin suna nuna musu manya-manyan sansanonin da ƙungiyar take ɓoye. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a cikin yankunan na Gaza sun yi ca akan wannan hukunci, inda suka bayyana cewa abin da ƙungiyar Hamas ta yi bai dace ba, kasancewar ta gabatar da hukunci ba tare da gabatar da shari'a ko kuma gabatar da zuzzurfan bincike kafin aiwatar da hukuncin ba. Wani jami'in Almizan Center for Human Rights ya bayyana cewa aiwatar da irin wannan hukunci ta hanyar kisa ba tare da jin ta bakin shari'a ba kai tsaye zai iya ƙara dagula al'amura ta hanyar jawo tsoro a cikin zukatan al'ummar da suka fito daga cikin adadin shekara 2 na yaƙi. Sai dai a ɓangare guda wani kakakin ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ya bayyana cewa wannan hukunci ne fa wanda ya dace yake kuma akan ƙa'ida, kasancewar ba za a juri kowane irin nau'in cin amana ya ci gaba da kasancewa a cikin yankin Gaza ba bayan dubin dubatar jinin al'ummar fararen hula wanda ya kwarara a yankin. Zuwa yanzu ƙasar Gaza ba ta buƙatar sabon nau'in zubar da jini. Sai dai masu fashin baki da martani na ganin wannan fa yanayi na iya zama wani abu mai muni, kasancewar halin da Gaza ta fito daga ciki a halin yanzu na iya nuna wani halin rarrabuwar kai wanda al'ummar Falastinawa suke ciki da kuma shiga hali na yanayin tsoro akan matakan da ƙungiyar Hamas take ɗauka na masu tsauri. Amma mai sauraro, kai me mahangarka? Me ya dace mayaƙan Hamas su aiwatar ga waɗanda aka kama da hukuncin leƙen asiri da kuma siyar da bayanan sirri ga sojojin ƙasar Isra'ila a lokacin da suka yi mamaya na tsawon shekara 2 a yankin, tare da janyo asarar rayukan fararen hula tare da ba da cikas ga ƙungiyoyi masu tsaron rayukan al'ummar yankin na Gaza? Mu haɗu da kai a comment section.